Manzan Allah tun a alamul arwahi, a alamul jabaruti, a can ya san manzan Allah, saboda haka ya so yi, saboda haka anan ma yake son sa. Saboda haka duk wanda kaga bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to dama can a wancan sababin na farko ruhinsa bai haɗu da manzan Allah, bai ga annabi ba, saboda haka ba zai so shi a nan duniya ba. Sannan na biyu, yana daga abin da yake jawowa a so mutum abu guda biyu. Na farko, mutumin nan ya zanto yana da kyakkyawar ɗabi'a irin wadda za ta ba shi damar mu'amala da kowa a bisa fuska ta yarda. To wannan ma saboda wannan kyakkyawar ɗabi'a tasa za a ji ana son sa. To idan ka koma ka duba, za ka ga a dukkanin halitta wane ne ya kai manzan Allah kyakkyawar ɗabi'a? Za ka samu babu wanda ya kai manzan Allah kyakkyawar ɗabi'a. Domin idan ka shiga cikin Alƙur'ani ka duba ka ga inda Allah ya yabi kowane annabi, ya ba shi kowace sifa ta kyau da yabo, za ka samu ya yabi manzan Allah sama da wannan annabin da sifofi masu kyau. Kamar yadda Allah ya yabi Annabi Ibrahim, ya ce: "Wa zukur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya." An Annabi Ibrahim, ba Annabi Ibrahim shi siddiqi ne, annabi ne. Aka ce: "Wa zukur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya." Kaga an ba shi sifa ta ikhlasi. Wa zukur fil kitabi Isma'il, shi ma an ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbi mardiya. Allah ya ce: "Wa zukur fil kitabi Idris innahu kana", shi ma siddiqan nabiyya. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah zai yabe shi ya nuna wa cewa manzan Allah ga irin ɗabi'arsa, sai Allah ya ce da shi: "Wa innaka la'ala khuluqin azimi." Ya Rasulullah, ya kai kana kan ɗabi'o'i masu girma. Saboda haka ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Bu'istu li utammima makarimal akhlaqi." Lokacin da wani ya zo ya tambayi Sayyida Aisha akan ta gaya masa ya ɗabi'o'in manzan Allah suke, sai ce ɗan kanu khuluqul Qur'an, ɗabi'o'in manzan Allah alqur'ani, yana yadda da yaddan Qur'ani, ya fushi da yaddan da fushin Qur'ani. To kaga idan ka duba sai ka ga ashe idan har za a so wani mutum shi mai kyakkyawar ɗabi'a ne, to za a so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da wannan, dan manzan Allah ya fi kyakkyawar ɗabi'a. Hasilan ma shi manzan Allah, Allah ya aiko shi ne don ya cika makarimar ahlaki na annabawa. Wannan kenan. Sannan na biyu, idan za a so mutum don kyan halittarsa da irin tsarin da Allah ya masa da surar da Allah ya ajiye masa ta halitta, za ka samu ashe ma ba za a so kowa ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya halicce shi a cikin sura mafi kamala, a cikin kyau mafi cika, a cikin kyau mafi ɗaukaka, wanda waɗanda suka rayu da manzon Allah suka gan shi sun tabbatar da cewa ba su taɓa ganin wani abu mai kyau irin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Har Hasan bin Sabit yake cewa: "Wa ahsanu minka lam talid nisa'i qattu." Manzan Allah da kurjinin manzan Allah, da kurjinin manzan Allah bai sahabin wannan ya sunan sahabin ne tunaninka. Don har Imam Qurtubi yake cewa cika ta kyan manzan Allah, Allah bai bayyana ta a duniya ba.
Da Allah ya bayyana cikakken manzan Allah a duniya, babu ƙwayar idane da za ta iya ganin annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ashe kaga idan har za a so mutum dan yana da kyau, to manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi shi kyautata da aso shi. Sannan nukula ta uku, a yi haƙuri, abin ne da yawa kuma an jeho mun yawa. Eh, na ji. Nukula ta uku, yana daga alama, yana daga abin da yake sawa a so mutum, a ce wanda ya kyautata maka ko kuma ya tsayar da kai daga wata matsala da ka shiga, saboda sakamakon wannan abin da ya maka za ka ji kana son sa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan da kana jin da wani wanda ya kyautata maka ko kuma ya fitar da kai daga cikin wata matsala wadda take halaka ce, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi. Dan Allah ya ce da mu: wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun kasance a bisa gefen ramin wuta, kaɗan ya rage ku fada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ku daga wannan gefen zuwa mahalli na tsira. To kaga manzon Allah, dukkanin fuskar da dace da ta suke sawa za ka samu Allah, idan ka shiga wannan gabar ya fi kowa cancanta da aso shi. Saboda haka yan uwa, mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayya yana ta manzon Allah babu lokaci ne. Na so mu yi magana ma akan me shi kansa ƙwayar, dan malamai sun ta yi maganganu, amma dai da ƙarshe dai duk abin da aka na rairaye ni a bincike na da ne akan menene so, an ce zikiri ne, an ce ba shi bane ba, alama so ne, an ce kaza ne. Abin da ne yake hakikanin so a gurguje shine allazzatu wal alam. Wannan shine tatacciyar magana in kana bincike akan me ake kira so: daɗi da raɗaɗi. Shine ta yaya abu biyu zai haɗu a lokaci ɗaya a cikin abu guda ɗaya? Shine daɗi lokacin gamuwa da masoyinka, raɗaɗi da ƙunan zuciya lokacin rabuwa. To wayannan biyun su ake kira alhubu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shehu, ba lokaci ne. Muna yi wa Shehu Sheikh Bashir dan maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ma Jabir zan gabatar na kuma bai kamata ma ka asa ba ma Jabir Sheikh Jabir ba. Wato Sheikh Bashir dan maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, mun maka barka da zuwa tun daga Bauchi ya taso don girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma aikin kenan kullum, ba can, ba can, ba can, ba can. Muna addu'a Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ja mana kwanan shehi, Allah ya ba mu albarkarsa duniya da lahira saboda arzikin masu albarka. Za mu gabatar da Sheikh Jabirul Ansari.
Aya karima sajaya mai matsayi gaban hankali, mahi zunubi gani kai mani lamini ka amini. Na so ka san fitar rai, kai mun tago asili, ni dai da kai na saba mufarjini maroƙinka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na dawo kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Akwai jama'a bayan ku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wanda
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد خير الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وأشيائه ومحبيه وعلينا معهم أجمعين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manya-manyan shugabanni masu ƙaunar Sayyidina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Da kuma ɗaukacinmu gaba ɗaya masu ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta albarka da alkhairi. To yadda na ga yanayin lokaci da abubuwa da aka yi, abu ne na samun albarka kawai. Malamai da suka gabata guda biyu sun yi maganganu muhimmai wanda Allah ya sa Shehu Malam Ɗanlami dama baka bani maudu'i. Ya kalma ce ta neman albarka sai na Rasulullahi, abinda Allah ya wurgo sai ya zama shine zai fito. Daga abinda malam ya faɗa kan maulidin Annabi alaihi salatu wassalam, idan da mutane sun yi tafakkuri, sun yi nazari akan wannan rana ta 12 ga watan Rabi'ul Awwal da shi kansa watan Rabi'ul Awwal ɗin, to da sun tabbatar da cewa babu wata rana mai daraja a gun Allah da gun bayin Allah da dukkan gun mutum wanda yake mai rabo da imani mafi daraja daga ranar haihuwar manzon Allah. Suna cewa a ina aka ce ai maulidi, waye ya ce ai maulidi? To wata rana da aka sani, kowace rana ce daga cikin ranaku ba ta kai darajar ranar haihuwar manzon Allah. Hatta da layalun ashari, hatta da to inda da ba a haifi Annabi ba, waye zai je gaban Allah ya tsaya ya karɓi kafin mukhadabin da Allah yake magana da Annabi a ciki? Ta gunwa Qur'ani zai zo ya haɗu da mu? To wannan ranar daga ita ne aka ajiye lissafin ga Qur'ani nan ya taho zai haɗu da masu shi, shine ranar haihuwar manzon Allah. Yau shekara 40 sannan aka saukan mai da Alƙur'ani. Da ba a haifi Annabi ba, wa za a sauka wa Qur'ani? Da Allah bai saukar da Qur'ani ba, ina ka san nisfu Sha'aban, ina ka san Lailatul Qadari, ina ka san? Saboda haka muhimmancin wannan rana abun Annabi yasa duk ran da Litinin ta zo Annabi ya kafa wata ibada ta dindindin duk ranar Litinin dan ya nuna mana girman ranar haihuwarsa. Saboda haka babu lokacin da za a feɗe. Akwai maganar salati, wato ƙauna. Malam ya ce ƙauna, yana ta bayani, yana ta kewaye maudu'in mai faɗin gaske ne. Ita wannan ƙauna alfarma Allah ya mana. Ba dan Allah ya mana alfarma ba, ba mu isa Allah ya ban mu so Annabi Muhammad. Muna son Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To daga rahama ce da aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Idan ba dan wannan rahama ba, da ɗaya a cikin mu da bai samu Allah ya bashi damar ya halatta mai so Annabi ba. Saboda me? Annabi shine mai son Allah wanda Allah yake so. Allah ya yarda mu so abin da yake so. Idan da duk halitta ta ce ba ta son Annabi, amma Allah ya ce masa ya Rasulullahi ina son ka, Annabi ya cutu? Akwai abin da son mu zai kara wa Annabi bayan Allah ya ce masa ina son ka? Saboda haka da Allah ya sa mu a cikin mitarayya akan wanda Allah yake so mu ma mu san shi, Allah girmama mu yayi. Irin wannan girmama ya mana akan salati, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In mala'iku sun ki salati, halitta sun ki salati, in Allah ya wa Annabi salati, salatin wa Annabi yake buƙata? Lokacin da Allah da ya halicce shi ne mai salati, in kai kaki da mai Annabi ya cutu? Sai ma cewa Allah ya girmama masu salati saboda ya ba su damar su tarayya da shi a cikin girmama Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, babban bawansa. To babu damar da za a shimfiɗa maganganu. Allah ka ƙara salati ga jagoran sansani mai shayar da su sani, cikinsu babu kankani, sun ga tsayen gunaguni, a gansa a wuni wuni, a tsaye na da kwarjini, fuskarsa na da kyan gani, ganinsa na ƙara gani, saninsa ya zarce sani, kirjinsa ya haɗe sani, mai baiwa nafsu magani. Na zo gare ka shadani dan Alhassan da Usaini, ƴaƴan Sayyidi Ali, babban sadauki adali, ko gagwanin kan zakali, mai datsa kai da kwalkwali, ya tara wanda ya tili, gashi akan doki kili, fuskarsa na tawalwali, zakin Ubangiji Ali. Annabi shakirari da kira, mai cin gari da kabbara, ya hau tudu ya gangara, ya karya masu kangara, mai bin abin da ya kira, tufkarsa babu warwara, bakinsa babu famfara, mai kyan gira na wandara, mai hana rabi tunzura. Idan kiyama ta tsaya gare shi za mu tattara, ya je ga rabi ya kira a ce.
Da shi yau ba jira dan ka na faru kausara. Hannunsa na da kwarara, bakinsa na da bishara, harshensa na da nizara, shi aka bai wa tabara, shi ne ya karya gadara, ya yi agar ya gagara, cikinsa babu ɗankwara, kafarsa babu kantara, goshinsa babu tattara, gashinsa na da warwara, kan yatsu zara-zara. Annabi mai isa da asa da busa, mai hankali maƙe ƙasa, mai kai su ƙasa, ya hau ya tumurmusa, sun cika baki da ƙasa, sun ɗauka rawar kusa, daga yau babu sa annabi gagara gasa. Shi ne maje al'arshi, shi ne gwanin iya washi, dukansa ba a tashi, zancensa baya tashi, goga gwanin ban kashi, Allah ka yadda mu gan shi kafin ranar tashi, in ba amirul jaishi ya kai ni in gaishe shi. Ga sansanin Muhammadu, dakaran da bai gudu, ya kwanta dab da Uhudu, a nan ya samu markadu. Hamza kana da Ahmadu, ga muka bai Muhammadu, dan matsayin ka ya tudu, ya zarta dutsen Uhudu a gun Ilahu Samadu. Mai gaskiya da gaskiya, shi ya bahairul anbiya, bayansa shi an ka biya, shi ya ciyar da dukiya, baya buƙatar godiya, ayyukansa ba riya, shi ya bayar da diya mai can ado da tagiya. Ni kai nake wa magiya, kai mun tsari da hawiya, aljanna zana wata ya in gaida Nana Mariya, ta ce da ni in sunkuya, in gaida hairul anbiya, ya sha adon zinariya da rigarsa koriya, da shimfiɗarsa shuɗiya, ƙasarsa na tawalƙiya, ya mun kyauta ni fadiya, in faɗi in ta godiya gare shi khairul anbiya, dama da shi da anbiya, daura da su da anbiya gare shi khairul anbiya.
Ban sani ba ko ni kadai ne na ji ana faɗan manzan Allah kamar yadda yake wasa bashi. Allah ya saka da alkhairi.
Sheikh Jabir Asani, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Allah ya Allah sallama. Muna yi wa Alhaji Abubakar ɗan gaske barka da zuwa wannan wajen maulidi mai albarka. Muna yi wa Malam Mustapha a dinga, Sheikh Mustapha dinga, barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu koma ɓangaren sha'irai. Za mu gabatar da Malam Abubakar mai zikiri.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Salamun alaika na ba, assalamun alaika manzona.
Salamu alaika annaba, assalamu alaika manzona.
Salamun alaika wa salatu alaika. Ilimi na bika, jini na soka, wani na baka, abba na baka masoyina.
Salamu alaika annaba, assalamu alaika manzona.
Allah ya soka, sirri ya baka, matsayi ya baka, girma ya baka masoyina.
Salamu alaika annaba, assalamu alaika manzona.
Allah tan Allahu, baya kai misbahu, sai sarkin sulhu, kai nake wa wani masoyina.
Salamu alaika annaba, assalamu alaika manzona.
Mu kama gabanka, muna gaishe ka, muna ta yabanka, ka zamo sitirar mu masoyina.
Salamu alaika annaba, assalamu alaika manzona.
Annabi masumi ne,
Annabi masumi ne,
Annabi masumi ne, manzon Allah masumi ne.
Annabi masumi ne, Annabi masumi ne,
An buri a mai yafewa ka yafe mini, mai zunubi ne.
Annabi masumi ne.
Yau da babban aiki na taho, zan yi wa babban bawa ne.
Annabi masumi ne.
Ka taimaka mun ba da ni ba, ina so ka yaye hijabi ne.
Annabi masumi ne.
Ya Rabbana dan al'arabi cika maci na dukkan ibada ne.
Annabi masumi ne.
Can babu kowa ba komai, kai da shi a zuciya zaune.
Masumi ne. Allah saka da alkhairi.
Dan